Rahmatullahi wa barakatu. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya girmama mu, ya mayar da mu musulmi, ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon halartar wannan gagarumin wa'azi da aka shirya don taya ɗan uwa murna ta samun ƙaruwar aure da kuma ƙulla zumunci da 'yan uwa a wannan gari mai albarka, a garin Maigatari a jihar Jigawa. Muna yi wa Allah Ta'ala godiya da ya girmama mu ya haɗa fuskokinmu a wannan dare. Ina gaisuwa ta musamman ga shugabanmu kuma jagora a wannan gari, hakimi, da ya zo wannan wuri tare da mukarrabansa da shugabanni na ƙungiya da jagorori na gari da jami'an tsaro da manya-manyan baƙi da suka zo wanda ba zan iya ƙididdige su ba. Allah ya saka kowa da alkhairi ya mai da mu gida lafiya. Da farko, kada a yi tuya a manta da albasa. Ina addu'a ga ɗan uwa wannan ango da Allah ya masa arzikin samun ƙaruwar aure. Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba da zuri'a ta gari. Ba shi kaɗai ba, wanda za su yi aure nan gaba Allah ya musu wannan tagomashi, da waɗanda ma suka yi duka Allah ya ba mu rayuwa mai inganci. Yan uwana, abinda nake so ne mana nasiha a wannan lokaci a gurguje shine wani abu da yake da alaƙa da kasancewar mu musulmi, mu rayu muna musulmi, mu kuma mutu muna musulmi. Kada mu yi abin da zai rugurguje mana musuluncinmu da imaninmu. Zan lissafo wasu abubuwa ne a gurguje waɗanda aikata su yana iya rushe wa mutum addininsa, ya rushe wa mutum tauhidinsa. Kuma kun san Allah yana karɓan bawa ne ya sa shi a gidan aljanna idan ya je masa da tauhidi. Da haka mu yi ƙoƙari mu mutu muna musulmi, kamar da Ƙur'ani ya ce, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk inda za a yi aje a dawo, kada ka kuskura ka bari mutuwa ta riske ka face kana musulmi. Idan mutum ya kuskure ya mutu ba yana musulmi ba, ya yi asara ba ƙarama ba. Wanda ya mutu ba imani ya yi asarar rayuwarsa. Don haka duk inda za a yi, ko a turmi ake dakawa, to lalle ka mutu kana musulmi. Akwai abubuwa da malamai suka yi bayani dangane da kasancewar mutum musulmi, shine ya zama yana kalmar shahada: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah shi shi kadai, kuma na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kalmar ƙwaya ɗaya ita ta daidaita mutumin da yake Saudiya da wanda yake Nijar, da wanda yake Ghana, da wanda yake China, da wanda yake America, da wanda yake Nigeria. Matukar mutum ya wannan kalma ta la ilaha illallah ko ta ashhadu an la ilaha illallah, to ya zama musulmi. Me ake da buƙata? Ya kiyaye shara'i'ul Islam, ya kiyaye dokoki na musulunci. Duk abin da kuka sani mai muhimmanci, to dole a kiyaye shi da doka, kada a lalata shi. Da haka shi ma wannan Islam ɗin, wannan musuluncin, yana tattare da dokoki masu tarin yawa da suka kewaye shi, suka sa ɗan adam zai kula da su, sai ya mutu yana musulmi na ƙwarai. In ko ya tozarta su, to ya tozarta musuluncinsa, ya tozarta shari'ar Allah. Allah kiyaye. Akwai abubuwa da malamai suka ainihin yi mana bayani da suke rugurguje mana tauhidi. Na farko, meye tauhidi? Shine kadaita Allah Tabaraka wa Ta'ala, cewa babu abun bautawa da cancanta da dacewa in ba shi ba. Duk wani abu a duniya bai isa ya bauta ba, isa bauta masa ba, ko bai isa ba, bai kai ai mai bauta ba, tunda ko ba Allah ba ne ba. Kuma duk abin da ka gani a duniya Sunansa bawan Allah ko meye shi. Wa kullu ma siwa Allah fa huwa al'alam. Duk abin da ba Allah ba to dan taliki ne. Don haka Allah ya yi mu ne ga baki ɗaya don mu bauta masa dukanmu. Da komai da ka gani a duniya yana yi wa Allah bauta, ba abin da baya wa Allah bauta. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura. Allah ya ce komai da ka sani, komai komai da ka sani yana yi wa Allah tasbihi. Me tasbihi? Kaɗaita shi da tsarkake shi. Yana cewa Allah shine mai tsarki, sarki da ya cancanta a bauta masa. To kada bawa ya yi rayuwar da zai warware wannan. Sannan kuma a kaɗaita Allah da halitta, ma'ana duk abin da ka gani a duniya wa ya halicce shi? Allah. Wannan shine tauhidin rububiyya. Sannan a kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala da bauta, ba wanda ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba. Duk wanda ake bautawa, ko itace ne, ko wata ne, ko tauraro ne, ko mutum ne, ko aljani ne, ko ruwa ne, ko dabbobi ne, ko me ake bauta musu in ba Allah ba, to ba su cancanci wannan bautar ba. Kuma mai wannan bautar ya yi wani abin da ake ce da shi shirka, ma'ana ya haɗa Allah da wani wajen bauta. Ana yi wa Allah bauta kuma yana bauta wa wani abu cikin halittar Allah. Ina maimaita muku, kowaye shi wannan mutumin. Sannan a kaɗaita Allah da sunannakinsa da sifofinsa, shine tauhidul asma'i was sifati. Ba wanda yake da suna irin na Allah, kuma ba wanda yake da sifa irin na Allah. Dole ne mutum musulmi ya yadda ya amintu cewa ba mai sifa irin ta Allah, babu ya Allah, ba wanda ya kai Allah, ba yi da aboki, ba shi da ƙani, ba shi da yaya, ba shi da sa'a, ba shi da kini. Kowa bai yi kama da Allah ba. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Babu wani abun da ya kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine mai ji ba irin jinka ba, shine mai gani ba irin ganinka ba. Sannan kuma dole ne mu zamanto manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi muke bi, shi muke yi wa da'a, shi ne zai mana bayanin waye Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne zai mana bayanin yaya za mu bauta wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne zai mana hanyar da za mu haɗu da Allah. Ba wani wanda ya fi annabi Muhammadu sanin Allah a duk duniya gabaki ɗaya. Sannan kuma ba wani wanda ya cancanta a yi masa da'a, a yi masa biyayya, makauniyar biyayya, a bi shi a dole in ba nan Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma duk wanda ya wayi gari yana bin wani mutum ba manzan Allah ba sallallahu alaihi sallama, wallahi sai Allah ya yi shari'a da shi ranar tashin alkiyama. Kowaye idan ka bi shi, kai masa da'a irin da'ar da ake wa annabi, kai masa biyayya irin biyayyar da ake wa manzan Allah, wallahi sai ka yi shari'a a gaban Allah, don ku ba shi aka turo maka ba. Da haka in ka saba wa kowa, baka bi kowa baka bi annabi, sai kuma wanda ya bi annabi, baka da damuwa a duniya. Amma wallahi da za ka saba wa annabi, ka bi duk manyan duniyan nan, sai ka shiga wuta. Da haka ya kamata mutane su gane wannan a babi na shimfiɗa. Akwai abubuwa da mutane suke yi yau da gobe ba su san cewa abubuwa ne masu haɗari ba, wanda suna da alaƙa da kwance musu tauhidinsu ba tare da sun farga ba, ba tare da sun lura ba, wanda yau insha Allah ta'ala su zan irgo mana a gurguje a wannan tsayuwa ta'awa. Abu na farko, dukkan wani abin da mutum zai zo ya rataya ko ya makala ko ya riƙe shi ya sa shi ko a hamata ko a ƙugunsa ko a damtsansa ko a wuyansa da sunan zai ba shi wata kariya, to wannan yana rushe tauhidi. Lubsul halqa ko libasul halqa, libasul khaiti ko lubsul tama'im ko attiwala, duka nau'in waɗannan abubuwa, duk abin da mutum zai zo ya ɗauka ya rataya shi ko ya makala shi ko ya ɗaura shi, yana ji a ransa cewa wannan abin zai ba shi wata kariya ko zai samu sa'a Ko zai samu matsayi, ko zai tsorata mutane, ko zai tsare shi daga wani abu, to ya rushe mai tauhidinsa. Kun ga akwai haɗari. Yanzu da yawa akwai mutanen da suna amfani da ƙarafuna, mutum ya sa ƙarfe ko azurfa ko wani abu ya rataya shi a jikinsa da sunan yana jin wannan abin zai yaye masa raf'ul bala ko daf'ul bala, ya ɗauke mai wani bala'i ko kuma ya ƙije masa wani bala'i. To wannan yana cikin shirka. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, yanzu baka gani ba ya Muhammad abin da mutane suke kira min dunillahi, in aradani Allahu bi dhurrin, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuface ni da wani abu da zai cutar da ni, aw aradani bi rahmatin minhu, ko kuma ya nuface ni da wata rahama da jin kai daga gare shi tabaraka wa ta'ala, shin akwai wani wanda ya isa ya yaye wa ɗan adam wata cuta da ta same shi ko wani abu ko matsi da ya same shi in ba Allah ba? Babu. Allah shi kaɗai mai karewa, shi kaɗai mai tsarewa, shi kaɗai mai azurtawa, shi kaɗai mai talautawa, shi kaɗai mai ba da lafiya, shi kaɗai mai ɗora rashin lafiya. Duka aikinsa ne shi shi kaɗai. Dole mutum musulmi ya yarda da wannan. So waɗanda suke zuwa suna makale-makale da rataye-rataye da jone-jone a jikinsu ko kuma a gidajensu, ya kamata su sani cewa wannan yana raba mutum da tauhidinsa. Yanzu misali, kaga mutum zai fita kasuwa sai ya ɗauki wani abu sai ya sa aljihunsa, wani ya bashi wani dafi ko ya bashi wani laƙani, sai ya je ya makala, sai ya sa aljihu ko ya rataya ƙugunsa, ya ce zai tafi kasuwa, wai wannan abun shi zai bashi sa'ar kasuwa. Wallahi ya cuce ka, wallahi wannan mutumin ya zalunce ka, baka da maƙiyi irinsa. Saboda dogaro da wani abu cewa zai maka wani abu ba Allah ba, yana rushe maka tauhidi. Wani ya fita kasuwa da ɗan abunsa na neman sa'a, ya zauna ana ta zuwa ana wucewa, ba a zo aka saya ba, ba a zo aka saya ba, ba kasuwa har ta kai 12, 12:30, aka yi azahar shiru fa, yana ta karkaɗa ƙura. Malam ya duba ya ce kai, bari dai ya duba dai. Ya laluma ya laluma, ashe ya manto abar a gida. Ya ce haba da walakin goro a miya. Ai sai ya tashi ya koma gida, ya ɗauko wannan abin da aka bashi, ya dawo da shi kasuwa don ya ci gaba da samun sa'a. Kaga wannan imaninsa yana rataye a jikin wannan abin da aka bashi. To ina Allah? Kaga da lokacin sai ya daga hannu ya ce ya Allah, a bani kasuwa, a bani ko na cefane ne ya Ubangiji. To amma tunda an raba shi da Allah, an haɗa shi da wani abu, tunaninsa kawai bari ya je ya ɗauko wannan abin, shine zai bashi nasara, shine zai bashi sa'a. Da wanda zai zo ya sa wani abunsa, ai maganin wuƙa ne, ai maganin kaza ne, ai maganin mayu ne, ai maganin wacece, ai maganin ɓata ne, dukkan wannan abubuwan gargajiya ne, ba addini ba ne. Ko maganin wuta, wannan common normal, mutane suna yin tsafi suna wannan. Mutum zai iya zuwa ya tsafi ya yi wani abu, wuƙa ma ba za ta yanka shi ba. Da idona na ga mutumin da ya ɗauki wuƙa yana ta yankawa, ya ɗauko harshensa yana ta yankawa, ya ƙi yankuwa. Duba wani abu ba ne, ana yi dama. Amma mu abin da muka sani, Allah shine yake hanawa, shine yake sawa a yi. Wallahi wannan mutumin inda za ka ɗauko wuƙarka, ba tasa wuƙar da ya tsafe ta ba, ka samu wuƙarka lafiyayya ka kaifa ta, ka ce zo in gwada ka, ka yi bismillah, ka zuba ayatul kursiyu lafiyayya, ka ce zo, billahi azimu in ka yanka shi wallahi sai ya yanku. Kuma in ya isa, in wani ya zo yana irin wannan wataran ka gwada shi, kar ka yi da wuƙarsa, tsafaffiyar wuƙa ce, an mata fitsari, an mata tsafi. Ɗauko wuƙar ka lafiyayya, je ka maƙera ka sa maƙeri ya baka lafiyar wuƙa, ka zabga mata bismillah, ka yi ayatul kursiyu, ka ce zo in yanka ka, wallahi sai ka yanka shi, tar sai ya yanku. An yi wani mutum irin masu wannan tsafe-tsafen maganin wuta a zamanin Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama. Ibn Taymiyya yake cewa ina so a bani dama, a bashi dama ya shiga ya je ya yi wanka, ya wanke jikinsa tas, ni ma zan shiga na yi wanka in wanke jikina tas, a hura wutar da ni da shi in zo in riƙe hannunsa mu shiga in ya yadda.
Wallahi bai zai yadda ba. Da haka ya ku yan uwana, ku daina barar da imaninku kuna neman taimakon wani aljani, kuna neman taimakon wani ba Allah ba. Duk mutumin da ya kuskura yana da irin wannan ƙuduri, to wallahi tallahi ba ƙaramar asara ba ne. Yanzu misali, ku duba yadda muke yaudarar kanmu malam. An samu wasu mutane su zauna a gidajensu, ba sa zuwa gona, ba sa zuwa kasuwa, ba sa yin sana'a, ba sa aikin gwamnati. Kawai mutum ya zo ya zauna, wai yana ba da magunguna ko yana ba da dafa'i. Ɓarawo zai zo sai ya ce a bashi maganin sa'ar sata. Ɓarawo kuma. Amma irin wannan mutane wai a ce da su wai malamai, in ba a ci sa'a ba ma limamai ne a wasu masallatai a wasu unguwanni. In ba sa'a ba ma in an zo yanka dabbobi a garin su suke yankawa, amma boka ne zai zauna ya ba wa ɓarawo maganin sa'ar sata. Sannan Alaji zai zo shi kuma ya ce a bani kafa gida, a bani toshe gida, a bani maganin tsaro daga ɓarawo. Ya ba wa ɓarawo nasa layar. Sannan mai gida shi ma in ya zo sai a ba shi ma mai maganin ɓarawon. Yanzu ka duba da Allah raina hankali. Kaga wannan gajeren tunani ne. Sai a je a baka wani abu ka je ka rataya ko wani ƙafo a ƙofar gidanka, a ce wai ba wanda zai iya shiga gidanka. Ƙaho ƙaho ne za a nannaɗe shi da likkafani, a zuba tarkace a kansa. Wani ma ya shekara 60 tun kakanka da ya mutu shekara 25 da suka wuce yana rataye da shi har ya mutu. Kuna nan kuna makale shi a ƙofar gida. Idan ɓarawon ya zo, shi kuma malamin da ya ba da wannan kafan shi kuma zai ba wa ɓarawon maganin da zai karya wannan. Idan ya zo ya zai sai ya zo jikin katangar gidanka, in ya jingina kawai sai ka gan shi a tsakiyar ɗakinka. Mu ga ta tsafi. Kaga wannan yaudarar kai ne da ɓata lokaci. Da haka kula da wannan gaba, tana da muhimmanci. Akwai tawaida da tofi tofi da ake yi. Malamai suna cewa arruqal bid'iyya, arruqiyya albid'iyya. Mutum ya zo yin addu'a yana kiran sunan aljani, wannan warware tauhidi ne. Ya zo yana addu'a yana kiran sunan wani ba Allah ba. Ka zo ana maka tofi, ka ji ana kiran sunan wasu aljanu, ya zamza ya ilu, ya kamka ya ilu, ya damda ya ilu, ya sarma ya ilu, duka sunansu ilu ilu ilu, shaidanu. Ya kamata a kira Allah idan ciwo ya same ka, a kira Allah. Waye yake warkarwa in ba Allah ba? Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Haka Annabi Ibrahim ya ce, Allah Ubangiji na shine wanda idan na yi rashin lafiya shi yake warkar da ni, kuma shi yake raya ni, kuma shi ne zai kashe ni. Da haka wannan tofi, duk wani tofi da za a yi, ba za a kira sunan Allah ba, a kira sunan wani shaidani ko sunan wani aljani. Wannan shirka ne kuma yana warware wa mutum tauhidinsa. Kamar a sa mutum ya zo ya rataye wani abu wanda gaba ɗaya abin da zai rataya ba sunan Allah ba ne. Yanzu da yawa mutanen da ake ba su layu su saka a wuyansu, su saka a ƙugunsu, idan ka buɗe wallahi sai ga sunan aljanu ne a jiki. To ya aljani zai iya kare ka? To ka kawayi gari baka neman taimakon Allah, kana neman taimakon wani aljani kenan. Wannan yana rushe tauhidi. Sannan daga cikin abubuwa abu na uku, akwai masu yin tabarruki, neman albarka da wasu abubuwa da shari'a bata ce a nemi albarka a jikinsu ba. A tabarruk, a shirk bishirk, yin tabarruki da shirka ko da bil ashiya'il bid'iyya, da abubuwan da suke na bid'a ne wanda ba na shari'a ba. At-tabarruk bil ashkhas, neman tabarruki da gangan jikin mutane. Kamar yanzu mutum ya zo ya zauna, kawai ya zauna ya ce a ta shafa shi za a samu albarka. Billahi azimu ƙarya kake. Wallahi mutum ya zauna ana shafa shi. Ina yaro na gani wani malami ya taɓa zuwa garinmu, billahi azimu da idona na gani motarsa irin tsohuwar marsandi ta daɗin nan, da idona na ga mutane suna sa harshe suna taɗa. Kuma gayya aka yi kafin ya zo, aka ce ai malam wane zai zo daga gari kaza. Ya zo shi ya zauna, kuma ana ta tura masa mutane a falo yana shafa musu kai wai yafe musu zunubansu. Wannan da idona na gani. Kuma biya ake, sai mutumin ƙauye ya je sai da akuyarsa, sai ya zo ya ba da ɗan ciwa-ciwa kuɗi, ya ce a shigar da shi wai a yafe mai zunubinsa.
Yanzu ku kuna tsammani akwai mai yafe zunubi in ba Allah ba? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Qur'ani ya ce ba wanda yake yafe zunubi in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya baka aljanna in ba Allah ba, ba kuma wanda ya isa ya jefa ka wuta in ba Allah ba. Don haka ka daina zuwa ka miƙa rayuwarka ga wani ka ce wai ya yafe maka ko wai zai shafe ma zunubi. A'a wallahi, bai isa ya sa hannunsa ya shafe zunubin kansa da kansa ba ma, ballantana ya shafe maka zunubinka. Amma muna kyautata zato akwai mutanen kirki, akwai bayin Allah na ƙwarai, akwai waɗanda suna da kusanci da Allah, amma ba a ce mana mu je mu shafa jikinsu don neman tabarruki ko don neman albarka ba. A nemi tabarruki a jikinsu, ko wasu ma itatuwa ne. Wallahi tallahi malam, wani itace ne ya tsiro a kan kabarin wani, sai aka ce ai wannan itacen ai yana da albarka saboda ya tsiro a kan kabarin waliwa ne. Ƙaya ce fa, aduwa ce, aduwa mai ƙaya ta tsiro a kan kabarin wani. Yanzu shi wannan wali, in shi wali ne, sai aduwa ta tsiro a kansa, ƙaya. Amma kar ka ga yadda ake zuwa ana kaɗan wannan aduwar ana shafanta, wannan kuskure ne. Ko wani itace a ce ai wane ya taɓa zuwa nan gurin ya zauna ya huta, sai a ta neman albarka da wannan itacen. Ba a tabarruki da itatuwa, ba a tabarruki da ainihin wato duwatsu. Akwai waɗanda suke zuwa suna tabarruki da ainihin wato dutse. Ina fata ana fahimta. Hatta ɗakin Ka'aba, kun ga shine ɗakin Allah ko? To ba nassin da ya ce wai ka je ka shafa ɗakin Ka'aba don a yafe ma zunubinka. Wallahi ba nassin da ya faɗa. An faɗi inda za ka taɓa a jikin ɗakin Ka'aba. Ina za ka taɓa? Rukunul Yamani da Hajar Aswad. Wannan akwai hadisai da annabi ya taɓa kuma ya ce a taɓa. An ce a je a addu'a a gindin ɗakin Ka'aba. Wannan duk ana zuwa ana yin addu'a, ana roƙon Allah. Amma ainihin ginin Ka'aba, bulan Ka'aba ɗin, simintin ko ƙasar da aka yi Ka'aba ɗin, ba ta tsarkake wani bawa daga wani laifi ko daga wani zunubi. Ba ta yi. Riga ta ɗakin Ka'aba ba ta wanke zunubin mutum, ba ta yafe zunubin mutum. Kuma ba a ce wanda ya zo ya taɓa ta ya fi kowa albarka ba, ba faɗi haka ba. Amma an gaya mana ku taɓa Hajar Aswad, dutse ne da aka makale shi a jikin ɗakin Ka'aba. Manzo Allah ya ce dutse ne na gidan aljanna. A riwayar Imam Ahmad aka ce da dutsen fari ne sol, amma fasawwadatu khataya banul insan, tsabar zunubin mutane shine ya mai da wannan dutsen ya zama baƙi ƙirin. Laifi nawa da naka da nata da nasuwance shi yasa dutsen ya zama baƙi, har aka ce da shi Alhajarul Aswad. Da haka to yaya za a zo a nuna maka wata bishiya a ce ka je kana neman tabarruki da ita? Sayyidina Umar wata rana ya zo gindin Hajar Aswad, ya ce ana a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa, walaula anni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Umar ya gaya wa Hajar Aswad, dutsen da aka ce ma a shafa din, ya ce ni fa na san kai Hajar Aswad dutse ne baka iya cutarwa kuma baka iya amfanarwa. Ka ji fadan Allah, ji tauhidi. Dutse ba zai iya cutarwa ba, ba zai iya amfanarwa ba. Da ba don na ga annabi yana sumbantan ka ba, wallahi ba zan sumbance ka ba, in ji Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. To yaya mutum zai zo a bashi wani dutse ko a bashi wani itace ko a bashi wani abu a ce ya zo ya nemi tabarruki da shi? Amma ana yin tabarruki bi asarin nabi, abubuwan da suka fito a jikin manzan Allah ana yin tabarruki da su. Kun ga inda nassi yake kenan. Inda nassi bai ce a yi ba, to Ahlus sunna na ƙwarai shine mai tsayuwa wa yaqifa inda amrihi, inji mai alari, ya tsaya inda aka tsaye da shi, inda aka ce yayi yayi, inda aka ce kar yayi kar yayi, inda aka yi shiru yayi shiru. To amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana tabarruki da gangan jikinsa ko da athar Abin da ya fito daga jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar gashin annabi, ana tabarruki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo yin aski, gashinsa baya faɗuwa ƙasa, sahabbai ne suke yin layi ana raba musu wannan gashin, kuma shi ya tabbatar musu da haka ɗin. Wata rana za a yi mai aski, ya ga sun kewaye shi, ya yi dariya, ya ce ina Talha? Ya ce gani. Ya ce to zo karɓi gashin. Da wanzamin sai ya aske masa gashi, sai ya ba wa Talha gashin, ya ce rarraba musu. Kaga wannan annabi ya tabbatar ana mai ana tabarruki da gashinsa. Sannan ana tabarruki da miyau ɗin annabi, miyau da annabi yake fitarwa, yawu da annabi yake fitarwa, ba irin nawa ba ne, ba irin naka ba ne ba. Idan annabi yayi kaki ya tofar, baya faɗuwa ƙasa. Ku je ku bincika a hadisi, bai faɗuwa ƙasa, tattare shi ake, ana ɗaukewa, ana shafewa a jiki, ana neman albarkar yawun da zai fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba yanda za a yi, in dai yana cikin sahabbai ya tofar da yawu ya faɗi ƙasa, ɗaukewa suke. Allah, la ilaha illallah. Kaga wannan duba ƙauna annabi malam ta gaske. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jininsa, hatta jini wata ran an masa kafo, wani ya zo ɗauki kafan ya shanye jinin gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Gumin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, gumi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zuba, tattarewa suke suna mai da shi turare. Rumaisa matar Abu Talhat al-Ansari, Ummu Sulaim, wata ran annabi ya je gidanta ya kai mata ziyara, ya kwanta yayi baccin rana, gumi ya jike shi sharkaf har ya jike shimfidar da ya kwanta. Ta ce da annabi ya tashi sai na zo na tattare shimfidar, na matse na matse, sai na samu kwalba, sai na zuba wannan gumin, shine turare na a duniya, ba da turaren da ya fi shi kanshi, ko miski bai kai shi kanshi ba. Allahu akbar. Kaga wannan duk nasi ya tabbatar mana na annabi ana yi. To amma ku ji wani zance, duk duniya ba wanda ake masa wannan in ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam. Ko Abubakar ba a yi. Abubakar ba a taɓa samun an nemi tabarruki da yauɗinsa ba, ko wani ya zo ya ɗauki gashin Abubakar, ko wani ya zo ya ɗauki farcen Abubakar, ko wani ya zo ya ɗauki miyau ɗin Abubakar, ko jinin Abubakar. Kaga dai Abubakar shine afdalul khalqi duk duniya bayan manzon Allah, ba wanda ya kai a sayyidina Abubakar duk duniya a aqida Ahlus sunna wal jama'a. Shine siddiqin manzon Allah, as-siddiq, wanda ya haifi ya annabi ya aure ta, as-siddiqa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. An tambayi annabi hadisin Abdullahi dan Amr, hadisin Bukhari, a duk duniya wa ka fi so? Yace Aisha. Wanda baya so sai ya mutu. An tambaya wa ka fi so? Yace Aisha. Mutum sai ya haɗiye kansa saboda bakin ciki da ɓacin rai, ko ya nitse a cikin ƙasa. Falyamdud bi sababin ila samai thumma liyaqta. Aka ce a cikin maza fa, ya ce Abubakar babanta. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Yace shi ya fi so. Amma ka duba matsayin Abubakar, ka duba darajar Abubakar, ba a taba zuwa aka samu ana ta rungumansa, ana shafarsa, yana shafa kan mutane, yana cewa ya yafe musu zunubinsu ba. Don haka jama'a, ku rabu da 419 a cikin addini. Kuma mutane ku rinka ɗora mutane akan gaskiya. Malamai ku ji tsoron Allah, ku daina yaudaran mabiya, ku ɗora su akan gaskiya, ku ɗora su akan Alƙur'ani, ku ɗora su akan sunna, ku ɗora su akan bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku daina cin amanar mabiya, ku daina kasuwanci da addini, ku daina yaudara da addini, ku daina cin amanar Allah, ku daina cin amanar manzon Allah, ku daina ha'intar Allah, ku daina ha'intar manzon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna. Wallahi da yawa daga cikin mabiya malam zaluntar su ake, cutar su ake, an nuna musu wannan din shine daidai. Malam a ƙasar nan mun san mutumin da an gaya mana ba ɗaya ba ba biyu ba, wallahi azimu malam alwala idan yayi ruwan alwalarsa baya zubewa a ƙasa, a baho yake alwala, ya kuskura baki da ruwan goro ya zubar, ya face hancinsa da tasono ya watsar, ya wanke fuskarsa da kwantsa, ya wanke hannunsa da dattin farce, ya shafa kansa Da diddiga da dandruff na kansa da komai, ya zubo a cikin wannan bokitin, ya zo ya wanke kafarsa da fasan kafa. Billahi azimu, idan aka gama sai a zo a kulle wannan ruwa a leda, a leda, irin yadda ake kulle ledar kankara, ana bi ana ba mutane wai suna neman tabarruki da shi. Wannan shine muke sanar da mutane cewa bai halatta ba. Ka sha ƙazanta, ka sha dauti, ka sha shirme, ka sha uban ciwon ciki da matsaloli wallahi. Kuma ba abin da zai yi maka. Babu wani mutum, babu wani mutum da yake da matsayin da, ai na gaya muku, in akwai wani mutum da za a yi masa wani, da sahabbai ne, da Abubakar ne, to ba a yi masa ba. Wani shine aka kullo irin wannan, ana ba da labari, aka kullo aka bashi, ana bi layi layi ana bayarwa. Da daddare ne, bayan isha'i ne, aka ce ga fa ruwan albarka na malam. Sai ya ce azumi nake. Bayan isha'i ne fa ya ce azumi yake. Kaga ya yadda ya ɗauki azumin dare don saboda kar a zuba mai wannan jarabar. Don haka ya ku mutane, ku gane shari'a jama'a. Wa'azi na sunna, wa'azi na tauhidi, bayani na Allah ya ce, annabi ya ce, ya zo muku. Ku waye, ku gane gaskiya, ku daina yaudarar kanku, ku daina bari wani ya ɗora ku akan abin da yake ba shine daidai ba. A gaya mutane gaskiya shine abin da muke faɗa. So Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kam ya halatta a yi tabarruki da abubuwan da suke na jikinsa alaihi salatu wassalam, saboda girmansa, saboda matsayinsa, saboda ɗaukakarsa, saboda isarsa, saboda kamalarsa, saboda ɗaukaka shi da Allah tabaraka ta'ala ya yi alal khalqi ajma'ina, akan halittu gabaki ɗaya. To amma hatta abubuwan da suke ba na jikin annabi ɗin ba, ko da kuwa nasa ne, to shi ba a ce a je a tabarruki da shi ba. Wani misali, wani ya je katangar ɗakin annabi ya ce bari ya shafa ta yi tabarruki da ita, to wannan man fasala anin nabi kenan, ko shi ma ba a yin tabarruki da shi dan nasi bai zo ya ce ai ba. Ko kuma kabarinsa, ƙasar da aka binne shi, ko wani ya zo ya je toni kabarinsa, ko ya ɗebi ƙasar kabarinsa ya ce bari ya je ya sha ya yi kaza, wannan ma nassi bai zo ya ce ai ba. Don haka waya kifa inda amrihi, mutum ya tsaya inda aka umarce shi. Allah ganar da mu. Abu na huɗu shine yin yanka ba don Allah ba. A yanka dabba da sunan wani ɗan adam, ko malami, ko waliyi, ko wani akarmakalla, ko wani aljani. Jama'a, kun san cewa ana yin yanka a kira wani ba Allah ba? Wallahi akwai masu yi. Mu dai a shari'a abinda muka sani shine idan mutum zai yanka zai ce bismillahi Allahu akbar. Shi kenan, shine addu'ar yanka, ba wahala, short and precise. Bismillahi Allahu akbar, wannan shine abin da shari'a ta ce a yi. To amma abin mamaki malam, akwai waɗanda in sun zo yankawa sai a ba su sunan wani mutum sai su yanka da sunansa, ko a ba sunan wani aljani da aka shirya tsafin da shi sai su yanka da sunansa, ko sunan wata sai a yanka da sunanta. Duk dabbar da aka yanka ta ba da sunan Allah ba, sunanta mushe. Da aka ku nutsu, kuma kada wani ya zo ya ce a bayar da sadakar kaza, a yi yanka, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kuma ya zo ya ba da sunan nakin waɗanda za a yanka. Malam, idan mutum attajiri ya zo neman rufin asiri ko arziki ko wani sa'a ko wani abu, ya je gurin waɗancan mutanen, wallahi malam, cewa za a yi ka ɗauko kaza ka yanka. Akwai wanda suke cewa a yanka jaki. Yanzu kai akarmakallahu, mai dan rashin mutunci da rashin tsoron Allah, mai kwan ka sa a yanka bijimi talakawa su ci nama, amma ka ce a yanka jaki, ka sa a yanka abin da ba za a ci ba. To wallahi wani a tsafinsa jaki yake cewa a yanka, kuma idan an zo yanka jakin ta ina? Ta ƙeya ƙeya, saboda ana neman biyan buƙata. Dan aljanin ya ce a yanka jaki ta ƙeya, aljanu ke ba su umarni, don haka sai su zo su yanka dabbobin da sunan aljanun da kuma umarnin aljanun. Ko kuma a yanka kare. Akwai wanda aka sa shi ya binne zakara, ba za a yanka shi ba, cinsa za a yi, amma wai binne shi za a yi. A tona rami iya zurfin zakara a jefa shi, yana ƙara yana kuka, ana tura masa ƙasa.
Sai an binne shi, an daina ganin motsin ƙasar, sai a ɗauka, sai a ce mutum ya ci. Shi kuma wannan wai duk wanda ka sa shi a gaba, to ka binne shi kamar yadda ka binne zakaran nan, bayan da za ka yi da shi, bayan da zai yi da kai. Akwai wanda ake sa su yanka mutane, malam, ba wai ma a yanka tinkiya ko rago ko na ba, a'a, mutum za a yanka. Akwai waɗanda ake sa su su je su tona kabari, an binne mutum, a tona kabari, a ciri wani abu a jikin shi. Wannan ta sa da yawa daga cikin hukumomi a arewa ɗin nan aka sa masu gadi a makabarta. Me yasa ake sa masu gadi a makabarta? Ku tambaya. Dan kar aljanu su zo su tone? A akwai shaidanun mutane da suke zuwa suna tonan kabari, suna ciran private part na mutane. A toni kabari, a cire nonon mama ta mace da ta mutu. A toni kabari, a cire azzakarin namiji matacce gawa. La ilaha illallah. Yanzu baka da tsoron Allah, yanzu zaka iya mutum ya mutu yana cikin kabari ka tone shi, ka yanke masa zakarinsa saboda shaidani ne kai? Zaka iya ka toni kabari ka yanke maman yarinya budurwa? Ana neman yarinya budurwa da ta mutu saboda tsafin an ce da nonon yarinya budurwa za a yi, kuma gawa, ba ma rayayya ba. Duka a ƙasar nan ana wannan tsiyar. Shirkiyat, abubuwa na shirka, na rashin tsoron Allah. Wannan ta sa kaga ake yin gadi. Akwai wanda suke cewa jariri ake nema. Idan an mutu sai je makabarta yana bi, yana bi, yana bi, ya nemi ɗan ƙaramin kabari, sabon binnewa. Kun san ana gane sabon kabari da tsohon binnewa. Sabon binnewa wanda aka binne shi ɗazu da rana ko jiya, bai gama riɓewa ba, su ɓare shi, su buɗe shi, su kwance likafaninsa, su saka wuƙa, su yanki jikin mamaci, su zo a dafa musu su ci. Kuma mutum ya zo masallaci wai yana tsaye, wai a tsawon gaba, wai yana sallah. Arne irinka. Wannan masifar ta isa. Wani yaro ya zo ya gaya mu, wani yaro boka ne, ya tuba. Allah tabbatar masa da tubansa. Wallahi malam, wannan bayanin ba ina gaya muku da ka ba ne, da ilimi nake gaya muku. Me yin abun ya ce, "Malam, kai mun addu'a Allah ya fe mun." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Wallahi malam, ba zan iya irga maka sau nawa mai gidana bokana, mai gidana ya tura ni na je makabartar garinmu, makabartar unguwarmu ƙarfe 3 na dare. Wallahi ba zan iya irga sau nawa nake zuwa in tone kabari in yanko mai abin da zan yanko masa ba, malam." Dan haka muka ce ku daina bin bokaye sallah, ku daina bin bokaye sallah, ku daina barin bokaye suna muku sallar jana'iza. Don mutumin da kuka san boka ne a garinku ko unguwarku, ku kautar da shi gefen yanzu zai sallar jana'iza. Wannan mutumin shi zai zo ya gawa ka sallah? Kai yanzu ka mutu, wannan mutumin ya zo ya maka sallah? Mai wannan aƙidar, mai wannan tunanin, kuma wannan mutumin shi zai zo ya zama limami a unguwarka? Mutane sun rufe ido, duniya kawai suke nema, su keta dokar Allah. To irin wannan tarkace, irin wannan abubuwa suna nan ba za su irgu ba a cikin wannan al'umma. Wannan yana daga cikin dalilin da Allah ya jefa mu cikin halin da muke ciki, malam. Matsi, talauci, kuncin rayuwa, damuwa, rashin ciniki a kasuwa. In an yi cinikin kuma ba albarka. Ana ta haifan 'ya'ya kamar 'ya'yan agwagi, amma ba albarka. Kaga ɗan adam iya ganin ka amma babu albarka. Wannan abin da ake yi ne kuma duk wannan abin da nake muku bayani an san suwaye suke yi. Yanzu kowane gari, kowane ƙauye zaka tuno a wani haka yake, wani haka yake. Kuma abin bakin ciki a rayuwar irin na Bahaushe, wai waɗannan wai su ne malamai. Allah ya isa, kun cuci musulunci da kuka ce wannan malami. Ku daina cewa boka malami. Irin waɗannan ne manzon Allah yake cewa man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je gurin irin waɗannan bokaye ya gaskata su akan abin da suke faɗa, to ya kafirce da abin da Allah saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je gurin irin waɗannan mutane boka, sallarsa ta kwana 40 babu. Hadisi Imamu Muslim.
Lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Ko ya yi sallah ta kwana 40, Allah bai zai karɓa ba. Don haka ya koyan uwana, ku nisanci waɗannan mutane, shaidanu ne a cikin al'umma. Kuma abin da ya fi komai illa, su raba ku da addininku. Kaga mutum yana da alaƙa da aljani. Shi aljani malam, kana iya yin alaƙa da shi ta kafirci. Aljani yana iya zo ya baka labari, ya ce ma kaza za a yi, kaza za a yi, a yi kaza. Akwai wanda suna zuwa suna magana da aljanu. Amma yaya za ka iya sa aljani ya maka aiki amma bayan ka kafirce? Haka malaman tauhidi suka faɗa. Yanzu wani ya je ya ƙulla alaƙa da aljani, yana masa ayyukansa, amma aljani ya ce kai min alkawarin sallar la'asar ka bar min ita. Don haka a duniya ba za ka taɓa ganin sa ya yi sallar la'asar ba. Wani ya je neman wani abu, dukiya ko mulki ko sarauta ko wani matsayi. Bokansa ya gaya masa sai dai ya haƙura a duniya da sallar juma'a, kada ya taɓa yadda ya sallar juma'a. Ya ce ya yadda ya sar yadda ita. Da haka wannan mutumin idan ya je aka ba shi wannan sa'a ko aka ba shi wannan abun, babu shi bayin juma'a gaba ɗaya a rayuwarsa. Suna nan. Wani yaro ya faɗa ya ce malam, a kasuwa tun da nake mai gidanmu yau sama da shekara barkatai muna tare da shi, wallahi ba mu taɓa ga ya sallah azhar ba. Na ce ba zai yi ba, ba mamaki ya karɓo ne. Daman suna zarginsa da surkulle da soki burutsu, kwata-kwata bai damu da addini ba. Suka ce malam baya sallah, ba ka taɓa ga yayi azhar ba. Kuma a gidansa ma iyalan suna cewa ba ka taɓa ga yayi azhar ba. Suna iya yi. Ko a baka wani abu a ce sai ka yi wata 4 ko wata 6, rabin shekara ko shekara guda, kullum ƙarfe 2 sai ka fito ka yi tsirara, ka yi yawo a manyan titin garinku zigidir. Duk inda uku ta yi, kaga uku kowa yana kwance, ina jin ko aljanun garinku masu ɗan risina ƙarfe 3 kam. Amma wallahi za ka mutum ya fito tsirara malam, an kama wani ne zigidir, ba riga ba wando, yana tafiya, kuma sanannen mutum ne a gari, yana zagaye titunan garinsu saboda bokansa ya ba shi aiki, ya ce sai ya yi wata kaza yana wani abun. Malam, akwai wanda aka kama shi, yara ne shi kuma suke bal, sai suka kama shi a kangon gidansa, yana nan yana ta hura wuta, ya ɗora wannan tukunyar, yana hura wannan, yana kaza. Yara suna bal da sassafe, sai wani ya buga bal cikin kango sai ta fada. Wani yaro kawai, ka san yara da kwarjini da abin nan, kawai sai sufa ya tsallaka katanga, kawai bai buduwa sai ya dira, yana dira sai ya ga mai kangon babban Alaji zigidar, ba riga ba wando, tsirara. Yaro ya danna ihu ya ce aljani ne. Ya ce kai ba aljani ba ne, tsaya. Ya ce ɗauki bal ɗinka ka tafi. Aiki yake yi, an ba shi laƙani ne. To suna nan barkate. Akwai wanda ake ba su ɗawafin masallacin Annabi. Duban girman masallacin Annabi, wallahi kafin ka kewaye shi zaka jima baka gama kewaye shi ba, faɗinsa. Amma wallahi akwai wanda za a ba shi a ce yanda ake yin ɗawafi a ɗakin Ka'aba, to sai ka je ka yi ɗawafin masallacin Annabi sau 70. Malam, da ido na ni ɗin nan muna karatu a jami'a a Madina, wallahi wallahi malam, akwai mutumin da na gani yana wannan ɗawafin, yana ta sauri, yana haka, ya je ya dawo. Mu muna zaune a wani guri haka, sai muga ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. Sai na ce wani, kaga wannan falakani ne aka bashi, yana sauri ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, kullum sai ya zo ya yi ɗawafin masallacin gabaki ɗaya yake yi. Ka duba malam. So duka waɗannan abubuwa jama'a, abubuwa ne da suna cin karo da tauhidi, suna cin karo da imaninmu. Kuma dole ne lokaci bayan lokaci mu rinka gaya wa kanmu gaskiya. Babu da'awa wacce take tatacciya, ingantacciyar da'awa irin da'awa akan alkitabu was sunna. A kira mutum akan a ce Allah ya ce, annabi ya ce. Duk wanda ya ce kai wani abu, ka ce ko akwai aya, ko akwai hadisi, ko akwai bayanin ingantattun malamai, a wani littafi zan samu? Haka kawai mutum ya je ya ɗora ma wani abu ya ce ka je kai kaza, a'a. To akwai kuma wanda ake sa su ɗawafin, ka san me? Ka ba ɗawafi ba ana sa ɗakin Ka'aba a hagu ba? Haka ake ana kewayawa, ɗakin Ka'aba yana hagun ɗinka. To in boka ya tashi tsayarsa sai ya baka ɗawafin, sai ce ka mai da ɗakin Ka'aba a dama.
So shi mutane suna kewayawa haka, shi kuma ta yaya? Ta haka zai rinka kewayawa. Da haka Allah saka hukumar Saudiya da alkhairi, sun saka ma'aikata masu farin kaya da suke kula da mutane da suke irin wannan masu akasa dawafi. Da sun ganka kana yi sai a ce ya shaza ya hajj, haram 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 alaik, haram ne, bayi da kyau. Amma da yawa akwai mutane da suna satan numfashi kuma suna yi. Duka irin waɗannan abubuwa bai dace da shari'a ba, kuma bai kamata mu rinka yi ba. Don haka yanka don wani Allah, yanka don aljani, yanka don wani mutum, don neman amfani ko kare wata masifa, to yana daga cikin ashirkul akbar. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Allah ce gaya musu sallah, rayuwata da mutuwata da yankana duka gabaki ɗaya lillah, na Allah ne shi kaɗai, la sharika la. Ba a yin sallah don wani, ba a yin yanka don wani, ba a bakance don wani, ba a yanka da sunan wani ba sunan Allah ba. Duk wanda zai yanka dabba ce bismillahi Allahu akbar. Idan ku kai to ka warware tauhidinka. Sannan bakance, mutum ya alwashi shi ma da sunan wani ba Allah ba ko don wani ba Allah ba, shi ma wannan yana rugurguje mutum tauhidinsa. Neman tsari da neman taimako, ana neman tsari ne da sunan Allah, kuma ana neman taimako ne da sunan Allah. Al-isti'aza da al-isti'ana duka wannan lillah, ga Allah Tabaraka wa ta'ala ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan za ka nemi taimako to ka nemi taimakon Allah da sunan Allah, ba da sunan aljani ba ko sunan wani mutum ba. Sannan kuma za ka nemi tsari ka ce a'udhu billahi, ka ji a'udhu billahi, ba a'udhu biwani ba, a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Wa idza sa'alta fas'alillah. In za ka roƙa ka roƙi Allah, ka tashi da daddare ka kira Allah, kada a baka sunan wani. Yanzu malam, ka san lalacewar mu da rashin tauhidin mutanen mu da yadda ake ɗora mutane akan shirka? Wallahi sai a baka wuridi na sunan wani a ce ka kira sunansa sau miliyan kaza idan kana son biyan buƙata. Yanda ake riƙe carbi ana subhanallah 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 walhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar, to wallahi wasu malam sunan mutane ake ba su. In kana son biyan buƙata, ga sunan wani shahararren malami, sunan wani babban malami, sunan wani waliyi, sunan wani akramakallah, sunan wani waye, shi zaka kwana kana kiran sunansa da sunan wuridi. To kaga ka nemi taimako da sunan wani ba Allah ba. Ba ai ko babanka ne bai halatta ka kira shi ba, babanka kai wallahi ko annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, shari'a ba ta ce ka zauna ka ta kiran sunansa ba wai salatinsa ba, kawai kana Muhammadu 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 sunan jan carbi, shari'a ba ta ce kai wannan ba. Sai dai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin har izuwa ƙarshe, kai mai salati wannan ko kwana 1000 za ka yi kana neman lada da salatin annabi. Wannan Qur'ani ne ya ce ayi. To yaya mutane za a zo a ɗora ku kuna kiran wani ba Allah ba? Wani bawan Allah ya zo gindin kabarin wani ya mutu, aka ba shi dogon carbi ya tsaya. Mutane sun kawo gawa za su munne wani, sai aka ji kawai yana ta kiran sunan wannan mutumin. A kabari fa yake kwance fa, wai ya zo da bukatarsa, wai yana roƙon wannan da ke cikin kabarin, shekara barkatai fa da mutuwan mutumin, wai ya zo yana kiran sunansa, kuma bai iya yi ma a ɓoye ba, a fili kawai sunansa yake kira. Kamar in sunansa Tanko ne, ku yi haƙuri in akwai Tanko, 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 subhanallah. Ku yi haƙuri in akwai Tanko, Allah ƙara wa Tanko girma. Misali na buga, misali na buga. Wani ya gan shi ya ce kai, ya kalle shi, ka kira Allah mana. To ya za ka zo gindin kabarin wani kana kiran sunan wani wanda ya mutu? Ka sani ma ko dukansa ake a cikin kabarin, Allahu alamu. Ƙwarai kuwa, wannan shine du'a'u ghairullah, kiran wani ba Allah ba. Qur'ani ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillah Aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. Allah ya ce ba wanda ya fi ɓata irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. Ya rabbi amin. Ba wani wadda ya fi kowa ɓata irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. Allah ya ce ku gaya mun me suka halitta ne, ma za khalaqu min al-ardi, wanda kuke kira ba Allah ba me suka halitta a nan a cikin ƙasa? Am lahum shirkun fi samawat, sun taya Allah ne wajen halittar sama? Sun taimaki Allah ne ran da za a halicci sama? Ku zo mun da wani littafi kafin wannan alkur'ani ko wani gurbi na ilimi inda gaske kuke yi. Babu hujja, babu dalili. Ka zo kana kiran wani ba Allah ba, za ka faɗi ka kira wani ba Allah ba. Har yanzu a ƙasar nan fa akwai mutanen da fa har yanzu mutum da ya yi kacau kacau zai faɗi sai kira sunan wani. Ka kira Allah mana. Yanzu wani da kake kira yana can kabari yana kwance, baka san ma wani hali yake ciki ba. Dan duk wanda ya mutu yake kabari in dai ba annabi ba ne, gaibu ne, Allahu alam wani hali yake ciki, ana dai kyautata zato. To yaya zaka kika kira Allah ka kira wani Allah? Me yasa ba za ka kira Allah? Yanzu Allah bai isa ba ya yaye ma? Za ka yi tafiya, za ka je sayan kaya, sai a baka sunan wani kana neman taimakon shi? Ko sai ka buga wani waya wai ya duba ma hanya, wai mutum zai je Kwatano, wai zai je Ghana, zai je Dubai, zai je America, zai sayo motoci, ko zai je kaza kaza, ko zai je Switzerland, ko zai je kaza, wai sai ya ce wa malaminsa wai a duba masa hanya. Shi ko wannan wani malami ne mai dogon ido har zai gano daga nan har zuwa Japan? Wahayi ake masa? To ya aka yi sani akwai alheri a hanyar? Wai malami wai sai ya ce wa mai tafiya, kai ka canja bukin, kar ka tafi wannan ranar, ba alheri a ciki, ka tafi ranar kaza. Wai shi wannan malamin shi zai zaɓa masa ranar da zai tafi. Ku daina yaudaran mutane. Kai kuma dai kai dai ina jin wato kai ina jin diga ne kai. Yaya wani zai ce maka wai kakka tafi rana kaza, ka tafi rana kaza, wai rana kaza akwai sharri, wai rana kaza wai akwai alheri? Yaya aka yi ya sani? Wani ya bugo min waya kwanan nan yana tambaya ta, wai wata yarinya ce kai, ta ce saurayinta yana neman ta da aure, wai ya je ya gurin malaminsa, wai ya je ya masa istikhara, wai ya je ya duba masa, wai ya ce wai aurensa akwai alheri, akwai arziki, akwai kaza, za su samu kaza, za su samu kaza, za su samu kaza, rashin yin auren na akwai matsala. Na ce ai dole ya gaya miki haka, rashin yin aure akwai matsala tunda neman ki yake yi. Wai shine wai ta kira ni, ita ma tunda bari ta kira malaminta. Na ce to ina shaida miki kin ɗebi tarkace, duk yanda aka yi kin faɗa hannun mutumin da yake gashi gashi nan ne bai da aƙida. Na ce ki je ki gaya masa ba wani malami da ya isa ya duba auren wance da wane ya ce wai za su samu kaza, za su samu kaza, babu shi, ƙarya yake wallahi. Sai dai ya ce muna kyauta zato. Abinda zan koya miki istikhara ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kin san Hisnul Muslim? Tace ta sani. Nace je ki buɗe, akwai addu'a Annabi ya koyar: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini ومعاشي وآجلي وعاجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Nace wannan hadisi ne ingantacce, shine addu'a istikhara kenan. Addu'ar istikhara zaki faɗi buƙatar ki a cikin tsakiyar addu'ar. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra, abin da malamai suka karantar da mu, mutum zai sallah raka'a biyu, ko dai a bayan tahiya ko bayan yayi sallama, ya daga hannu ya roki Allah, ya faɗi wannan addu'a din. Idan akwai alkhairi a cikin duk abin da kake nema, to Allah zai ta buɗa maka hanya, abin yana ta samun sauƙi. Kuma in miji ne sai ki ji kina son sa, in yarinya sai ka ji kana son ta, sai ga ana ta ƙauna, ana ta ƙulla zumunci, ana ta mutunci. To Allah ya nuna abun akwai alheri kenan. Idan ku kai wannan addu'ar kaga ka fara zuwa gidansu ta ki fitowa, to akwai damuwa wallahi. Ka je ka buga istikhararka, kaga ka fara kiranta a waya ta daina ɗauka, to addu'a ka ta karɓo, ka ƙara gaba kawai.
Ka je ka nemi wata, kaga kayan istikhara, ka zo yayanta ya dura maka ashir, ya ce kai dan abu kazan kar ka sake zuwa gidan nan, to addu'a ka ta karɓu, ba alheri bace ba, kama gaban ka kawai. Wannan shine abin da ya kamata ka gane. Ina fatan yan uwana suna fahimta. To da yawa hatta ita wannan istikharan an ɓata ta, wai sai a ce wai ka je wai malami wai ya maka. Ba wani malamin da zai maka wata istikhara. Abinda malami zai maka, ya maka addu'a, Allah ya sa alheri a ciki. Shi ma bai san alherin ba akwai ko babu, shi ma ana kyauta mai zato ne, roƙa zai yi. Da haka zai iya yiwa ya roƙa a samu alherin, zai iya yiwa ya roƙa kuma ba a samu alherin ba. Ku daina ɗaukan hakki na Allah kuna ba wani ɗan adam, ku daina yi, bai da kyau. Ina fata ana fahimta. Da haka idan mutum yana neman Allah kare shi da wani abu, to ya kira Allah. Idan yana neman Allah ya bashi wani abu, to ya kira Allah. Kai tawassuli da sunan Allah, ka kira shi, ka kira shi. Ya ce ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ku kira ni zan amsa muku. Waɗanda suke girman kai, suke ƙin kiran Allah, za su shiga cikin wutar jahannama suna ƙasƙantattu, suna tozartattu, suna wulakantattu. Ku nemi Allah ya baku, shine mai bayarwa. Yayin da manzo Allah ya shiga buƙata, Allah ya kira. Yayin da yake neman a bashi, Allah ya kira. Wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi as'aluka murafaqataka fil janna. Ya manzo Allah, ina roƙonka, ina so in zama ina tare da kai a gidan aljanna, ina tare da kai a gidan aljanna. Sai manzo Allah ya ce da shi mai fa'inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni akan kanka da yawan ta yin sujada. Ka duba in yayi yawan sujada me zai kira? Allah. Allah zai kira. Kaga ashe idan mutum ya zo neman abu, annabi yana hada shi da me? Ya hada shi da Allah. Alamar malami na ƙwarai, alamar malami na kirki shine idan ka kawo masa buƙata ko addu'a, sai ya dora ka akan hanyar kiran Allah. Kai ma ya ce ka je kai addu'a, mu ma za mu je mu yi addu'a. Amma mutum ya ce maka wai garanti, wai tabbas ka samu, ƙarya yake wallahi. Yanzu wani ya zo gurin wani ya ce kaza yake nema, sai malamin sai ya ce masa ko Allah baya so sai ka samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rantse masa yadda ki ƙasa, ya ce wallahi, kuma ka duba rashin hankali, sai rantse da sunan Allah, sai ya ce wallahi ko Allah baya so sai ka samu kujeran nan. Ya yi murna ya tafi. Ka je gurin arne, ka je gurin mushirki. Dan duk wanda zai buɗi baki ya faɗi wannan kalmar, ai ba musulmi ba ne. Ai tuntuni ya barar da musuluncinsa. Ya ce ko Allah baya so sai an baka, to waye mai bayarwa? Kenan shine mai bayarwa. Wal iyazu billah. Daga cikin abubuwan da suke rusa mana tauhidin mu shine wuce gona da iri wajen nuna ƙauna da soyayya ga malamai ko kuma ga wasu bayin Allah da ake kyautata musu zato, salihan bayi. Idan an ce alghuluwu, malamai suka ce shine az-ziyadatu anil haddi, a ƙara abu sama da haddi, al-haddul mashru', a ƙara abu a tura shi ya wuce haddi, ya wuce iyakar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya iyakance, kamar wajen soyayya. San mutum ka so shi sama da yadda Allah ya ce ka so shi, ka so shi sama da san Allah, ka so shi ta yadda zai sa ka saba wa Allah, ka so shi yana ƙin Allah, yana faɗa da Allah, kuma kana son sa. Wannan soyayya ta yi yawa. Ka so shi soyayya da zaka zo kana bauta masa, wannan ba daidai ba ne. Wannan yasa wasu suka wayi gari suna son wasu malamai ko suna son wasu bayin Allah, amma suka so su son ya wuce ka'ida, har mutum ya wayi gari yana bautawa wannan malami. Kaga ana liƙa hoton malama a jikin siyerin mota ko a jikin siyerin babur ko a ƙofar gida. Shi yasa duk malamai na Ahlus sunna sun yi ittifaki akan haramta liƙa hoto, a liƙa hoton wani saboda ana son sa, saboda asalin bautar gumaka ya samo asali ne daga wannan makale-makale da liƙe-liƙen hotuna ɗinnan da yin mutum-mutumin mutane, wasu salihan bayi. Aka zo daga nuna soyayya da ƙaunarsu aka dawo ana bauta musu. Amma mutum zai zo a jikin motar sai ya liƙe hoton wani, sai a ce ma ai ba za ta faɗi ba. Ko a jikin taya sai a liƙe hoton wani, sai a ce ai ba za ta faɗi ba. Faɗuwa kai za ta yi ƙuliƙulin rakiya da kai da malamin naka gaba ɗaya, sai dai Allah bai ƙaddara ba.
Da haka ku daina liƙa hoton wasu da neman kariya, ku daina liƙa hoton wasu da neman sa'a. Duka wannan abun ya saba shari'a, ya ci karo da tauhidi, ba abu ne wanda yake wato mashru'a ba. Kuma ku daina ɗaga mutane sama da matsayin da Allah ya ba su. Kowa yana da matsayin da Allah ya bashi, amma duk darajar mutum bai kai Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, kuma duk darajar mutum bai kai annabawan Allah ba. Ba wani mutumin da ya kai matsayinsa ya kai wani annabi, babu shi. To amma yanzu al'amura sun lalace, sai a zo da sunan yabo, sai a zagi annabi a yabo wani. Duk an yi a ƙasar nan, duk mun gani. Ko a ɗaga mutum kaga ana ta kuzuzuta shi, wallahi azimu an san sunansa sama da yadda aka san sunan wasu annabawa. Sai dai in ba zo ba. Maimakon a zo a yi taro a kira sunan Allah, a kira sunan manzan Allah, sai a ƙare rayuwa sunan wani ake ta kira. In kun shiga matsi ku kira malam wani, in kun shiga buƙata ku kira malam wani, idan ba ku haihuwa ku kira malam wani, idan ba ku kaza ku kira malam wani. Wallahi wannan duk ya saba wa tauhidi, ya saba shari'a, kuma yakan iya rugurguje wa mutum musuluncinsa. Wata rana wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tebansa, ya ce kai ne wani, kai ne wanda ya fi mu alkhairi, wani dan gida wanda ya fi mu alkhairi, dan kaza, dan kaza, mai kaza, dan wane ne, kaza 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 kaza. Manzo Allah ya tashi ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, la tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah. Ku daina ɗaga ni sama da matsayin da Allah ya ajiye ni. Wa ya faɗi wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, farin jaka da aikake daga Allah, adilin annabi, annabi mai gaskiya, annabi mai amana, annabi mai tawadu. Yace kar ku ɗaga ni sama da matsayin da Allah ya ɗaga ni. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawa ne, kawai ku ce mun bawan Allah, manzan Allah. Abinda nake buƙata kenan, ku ce mun bawan Allah, manzan Allah. Wata rana wani ya zo gurin manzan Allah yana rawar jiki, yana ta karkarwa, ya kigita, ya tsorata. Annabi ya ce hawwin ala nafsik, kai ka bi hankali. Innama ana ibn imra'a, ni fa dan gidan wata mace ce a nan a Makka, tana cin abinci nau'i kaza, dan uwanka ne ni. Ka duba tawadu irin na annabi, ka duba yadda annabi yake wa mutane seti. Amma yau mala akwai mutanen da an ɗaga su, an ba su matsayi sama da na annabawa. Wasu ana girmama su sama da yadda ake girmama Allah. A ƙasan nan malam ta kai ga yanzu mutum zai zo ya faɗi ya mutu, ya faɗi ya mutu, wallahi aje abin da kabarinsa ana masa bauta, bauta, aje a tsuguna ana roƙon kabarin shi, kuma shi yayi wasiya ce in ya mutu a roƙe shi. Yanzu kai in zaka roƙan sai ka roƙi matacce. Kai wani irin tunani ne da kai? Ga rayu da yawa amma zaka roƙa rayayye ma an hana ka ka roƙe shi rayayye, sai ka je ka roƙi wanda ya mutu. Ah, idan har yana iya ba da wani abu, me yasa bai hana kansa mutuwa ba? Wannan duniyar da take da ɗanɗano, da mala'ikan mutuwa zai zo nemi shawararsa, wallahi ba zai bari ya mutu ba. Zai ce a ɗan jinkirta mana, muna da yan abubuwa ba mu gama ba. Amma haka aka ɗebe shi. Malam a ƙasar nan wallahi wallahi ina muku rantsuwa, na san mutumin da aka gaya mun cewa ya gaya wa mutanensa cewa shi fa ba zai mutu ba, kuma ya ce shi Allah ne, kuma mabiya suka ce masa Allah. Da Allah ya jarabe shi, ya jarabe shi da ciwon kafa, ya yi ta ciwon kafa, kuma aka yi ta yawo da shi a asibitocin ƙasar nan ya ƙi warkewa. Kuma duba toshewar basira, mabiyan kuma sai su je su gaishe shi, kuma su ɗan miƙa ɗan abin ihsani. A Allah kake gaishewa kuma kake ɗan bashi na kashewa, kai baka ganewa, kai baka da basira. Wata ran sai aka ce ya mutu. A'a, na ce yan anguwar ku je ku kafa lasifika a ƙofar gidan ku ce ya aka yi Allah ya mutu. An cuci mutane, an yaudari mutane, an kai su an baro. Yanzu jama'a har yanzu wayewar ku bata kai ba ku yadda babu Allah sai Allah. Yanzu akwai wani ɗan adam zai ce shi Allah ne ku yadda?
Kuma kun amince? Ga dalilai, baka buƙatar aya, baka buƙatar hadisi, bayani na yau da gobe ya isa ya gamsar da kai. Ku riƙe tauhidinku, ku gyara tauhidinku. Kada mutum ya kuskura ya mutu da irin wannan ƙazanta a tattare da shi. Kada ku wuce gona da iri wajen son kowa. Wanda Allah ya faɗa hadisi hasan: ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Haka manzo Allah ya ce, ka so masoyinka da sauƙi, wata ran zai zamantowa maƙiyinka. Haka kuma ka ƙi maƙiyinka da sauƙi, kar ƙiyayya ta yi oba, wata ran zai wayi gari ya zama masoyinka. Allah ya ce, ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum. Ya ku Ahlul kitabi, Yahudu, Nasara, ku daina wuce gona da iri akan addinin ku, ku daina yi. Da haka guluwi, wuce gona da iri, sunnar Yahudu ne da Nasara da Majusawa. Wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah, wuce gona da iri ne. Wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Nasara 'yan Kirista suka ce Isa ɗan Allah ne. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Allah kuma ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad ko kufu'an ahad. Allah ba shi da kufu'i, Allah ba shi da kini, Allah ba shi da sa'a, kowaye shi. Allah bai da mata, Allah baya haihuwa. To amma ga waɗannan sun ce Isa ɗan Allah ne, sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Wannan maganganu ne da bakinsu kawai suke faɗa. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Allah ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Sun ce Allah yana da ɗa. Allah ba shi da ɗa. Duk wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai duka gaba ɗaya za su zo wa Allah ran tashin kiyama a matsayin bayi. Kowa bawan Allah ne. Mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah idan ladhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala ba'd. Allah bai riki ɗa ba, Allah bai haifa ba, Allah ba haife shi ba, kuma ba wani Allah a tare da Allah. Da a ce alloli guda biyu ne da an samu matsala, sama da ƙasa da sun rugurguje. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, in ji Qur'ani. Da a ce a sammai da ƙasai akwai wani Allah bayan Ubangiji da sun rugurguje, da an samu jayayya. Wani Allah zai ce ayi kaza, wani Allah zai ce ba za a yi ba, tunda duk alloli ne. Da haka Allah ɗaya ne, Allah ba shi da ɗa. Yaya za ku ce wani ɗan adam Allah ne? Yaya za ku faɗi wannan? Da haka ku gyara, ba daidai ba ne. Sannan daga cikin abubuwan da suke ainihin rugurguje mana tauhidi akwai sihiri, tsafi, sammu, sihiri. Wannan sai a kwana ana yi. Malam, mutane sun wayi gari sun gina rayuwarsu da addininsu gaba ɗaya kan me? Tsafe-tsafe, sihiri, mu'amala da aljanu, mu'amala da bokaye, mu'amala da matsafa. Mutum bai zai zauna a kujerarsa ta mulki ba sai ya yi sihiri. Wani bai zai je nemo ta kujera ba sai ya yi sihiri. Wai mutum wai kudinsa ba za su zauna ba wai sai ya yi sihiri. Har an wayi gari yau neman matan aure, 'yan mata, sai mutum ya rinka sihiri. Yana neman yarinya budurwa yana sihiri, wal iyadu billah. Wani gona yake nema sai sihiri. Wani shago yake nema a kasuwa sai ya yi sihiri. Wani kujerar kansila yake nema sai ya yi sihiri, sai ya yi tsafi, sai ya yi sammu. Wani fada suka yi da wani sai mai sihiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sihiri da itiyanu sahara wal kahana yana warware tauhidi. Matsafa kafirai ne, Bai halatta a je wajen matsafa ba, bai halatta a yi tsafi ba, bai halatta a yi mu'amala da tsafi ba. Yau tsafi ya zamanto mana ruwan dare. Jama'a, kishiya da kishiya tana yi wa 'yar uwarta tsafi. A yi tsafi a mallake miji, a yi tsafi a mallake mata, a yi tsafi a kori kishiya, a yi tsafi a kashe ɗan miji saboda kar ya girma ya ci gado, a yi tsafi a sauke wani daga kujerarsa, a yi tsafi a kashe wani don kar ya zo ya nemi kujera. Wani yaro ya kira ni, yarinya ce ka ta kira ni, ta ce malam a jami'ar mu ni ne na ɗaya AA nake ci, medicine nake karantawa. Ta ce amma wallahi malam na waye gari idan na shigo aji ciwon kai da hawaye yake damuna, ba na iya sauraron maganar da malami yake yi. Ta ce malam idan na koma gida na karɓi note ba na iya karanta note ɗin, ina buɗe littafin boko nan zan karanta idona zai kama hawaye sai ciwon kai, ina rufewa sai in warke. Ta ce malam ta kai ga na shiga ɗakin jarrabawa wallahi na kasa riƙe alƙalami, hannuna rawa kawai yake ta yi. Ana cewa wance me ya same ki? Na ce kar ki ɓata lokaci, sihiri suka miki. Wasu ne suka ga kin wuce gabansu suka ce bari su dawo da ke baya. To yau haka ake yi, idan an ganka da riga mai kyau wallahi wani sai ya je gurin malami boka ya bashi 2,500 ya ce a tsugunar da wancan mutum. 2500, 2,500 kuram. Amin abuwa bai halatta a sha ruwa a tsaye ba. Zan ɗan tsuguna in sha ruwa. Kun san abin naku he da ruwa. Ka san abin sai da shan ruwa. Me yasa mutane suka yi imani da sihiri? Me yasa mutane suka yadda da tsafi haka? Me yasa mutane ba su yadda cewa za su yi sarauta ko za su yi mulki sai sun yi tsafi? Nisantar tauhidi, ƙarancin ilimin sanin Allah. Ina kira ga malamai na addini masu karantar da mutane a gidaje da masallatai, a yi ta saka littattafai na tauhidi da za su rinka koya mutane kaɗai ta Allah da bauta. Mutane fa sun yi nisa. Wata mata ta kawo ƙara cewa mijinta baya iya kusantanta. Duk ranar da ya zo gidanta jini ne yake zubo mata kamar da kwanan sha. Idan ya koma ɗakin kishiyarta sai ta zama mai lafiya. Wani ya kawo ƙara ya ce duk da ya je ɗakin wance shi ba namiji ba ne, sai ciwo, sai rashin lafiya, sai cuta. Yana gama mata kwanakinta zai koma can sai ji lafiyarsa ƙalau. Sihiri, tsafi. An je an ga malamai bokaye sun yi abin da suka yi na ɓarna. Allah ya mana maganin bokayen nan. Wallahi akwai mutumin da ya ce min babu wata rana ta banza face sai ya yi aman gashi. Gashi haka zai zo yana amai, amai dai da kake gani, ya rinka zubar da gashi. Tsafi, wani ne baya son sa, wani baya iya baccin ya shiga gida, firgita shi ake yi. Ko kwanan nan mun tattauna akan kes ɗin wata mata, idan dare ya yi gadanta, ka san irin vibration machine ɗin nan ko kar billahi azimu malam dare yana yi haka take kwana akan gadon nan, yana karkaduwa, yana karkaduwa, yana karkaduwa. Ba ita ba kwanciyar hankali. Sihiri, tsafi. An yi wani sihiri an makantar da shi. Ka san me? Saboda yana zuwa kasuwa yana samun kuɗi, sai aka mai da shi makaho. An yi wa wani sihiri an cire masa son kasuwar. Idan ya wayi gari in yaran suka ce tafi kasuwa sai ya fashe da kuka.
Bai iya zuwa ba wallahi. An kori wani daga garinsu, sihiri, tsafi. Akwai sihirin koran gari, sai a kore ka daga garinku. Haka kawai ka nemi mutum, billahi lazimu in ya yanka ya Inugu ya shiga can ƙauyukan nan, har a mutu ba zai dawo nan ba. Sun fidda shi a garin, ba zai iya dawowa ba. In kun ci sa'a ku same shi a waya, za a ce uwarka ba ta lafiya, zai ce ina zuwa. Wallahi har ta mutu ba zai zo ba, har a yi zama makoki ba zai zo ba, har a manta da kabarinta ba zai taɓa zuwa ba, an kore shi. Wani kuma an riƙe shi a garin ya kasa fita, daidai da ƙauyen garinsu ba zai iya zuwa ko ina ba, duk abin da za a yi ba zai fita ba, sun kafe shi. Wani ya yi aure ya kasa ƙara aure, ya riƙe ta ƙarfen ƙafa. A yi haƙuri fa, a yi haƙuri, ka san shi wa'azi ban kaɗa yake da yawa, yana so a ransa amma bai zai yi ba. Da zarar ya je nema sai abin ilalace, sun shiga sun fita. Bayan sharri da za a masa na duniya, to kuma sai an ƙulla masa da ƙulle-ƙulle. Duk abin da ya taba, in dai mace ya je neman ta, sai ce a ba na yi, ta gida ta yi aiki, daman so take ita kaɗai. To in ka ga wannan, billahi azimu ka yawaita zama da alwala, ka rage bacci, dan waɗannan mutanen sai an yaƙe su da gaske za ka yi. In ba haka ba, da kuɗin cefanenka za ta kai wa boka su kassara ka, da zai iya ba. Wata an hana ta aure malam. Wata ta zo ta ce wani malami, yau shekara ta kusan 50 malam, aure ya gagara. Ta ce na haƙura da aure. Me ya faru? Da mutum ya zo nema tafiya yake yi. Duk wani alama ce na sihiri. Kaga yarinya budurwa lafiyayya, mai kamala, mai ilimi, mai mutunci, mai tsare kanta, amma ta gagara auruwa. Ba mamaki fada aka yi tsakanin kishiyar uwarta da uwarta. Ba mamaki wani ne baya son ubanta ya je sihiri, aka je aka jefe ta. Ga sunan abubuwa malam ba za su irgu ba. Wai dan me? Dan saboda ɗan adam wai ya nuna maka wai kai gajiyayye ne, wai kai baka isa ba. Irin wannan sihirce-sihirce sun lalata mana gidaje. Kuma sihiri yana warware addini, sihiri yana warware tauhidi. Malam yau fa an wayi gari mutum fa sai wa ubansa sihiri, ya je ya sa a naɗa ubansa, a hana babansa motsi sai yanda ya da uban. Matarka ta kai ka wajen boka a yi maka sihiri, a hana ka motsi a gidanka, kana kallo ana yin ba daidai ba, za ka iya magana ba wallahi. Kuma ta ta ɗiban dukiyarka, tana abin da ta ga dama, ta kai inda ta ga dama, ba za ka iya magana ba. Sai dai wasu a gefe su gani suna ciza yatsa, amma kai baka isa kai mata magana ba. Yana faruwa duka. Ko mutum ya yi wa mai gidansa sihiri, ya rufe mai baki, ya yi ta cutan mai gidansa a kasuwa, amma wallahi mai gidan nan bai isa ya magana ba. Akwai waɗanda suke wa masu gidajensu sihiri su hana su lissafi. A je a yi wa mai gida tsafi, ba yana lissafi duk ƙarshen shekara ba, wata shekara ba ya zo ya yi lissafi an ce kaza ya ɓata, kaza ya ɓata ba, yaron kasuwa ya ce to ba sai an sake lissafin mun gani ba. Da kuɗinsa aka ɗiba aka je aka kai wa boka kuma aka aiki. Bilal azimu duk shekara in lokacin lissafin yayi sai mai gidan ya gigice kawai, sai dai gaji ya tafi umara. In ya tafi ya dawo ya manta, an daina yin lissafin. To malam abin da ka mallaka ma ana riƙe maka shi a hana ka tasarrufi da shi wallahi. Shi sihiri malam, akwai sihirin da ake maka a sa ka ƙi abin da kake mugun sansa, sai a dawo da kai a sa kana mugun wato ƙinsa. Ko abin da kake mugun ƙinsa ka dawo kana mugun sansa, sarfa ake ce da shi. Kamar misali, an sa ma wata yarinya ka aura, ka ƙi aura ko, sai a je a maka aiki. Duk fa waɗancan malaman bokayen da nake gaya muku su ne masu wannan aikin. Wallahi malam idan aka je aka maka wannan aikin aka ma sihiri, in ta juya ta juya, kai da kanka za ka rinka bin yarinyar nan ka ce ba a duniya ba wanda kake so in ba ita ba, kuma ma ka gaya mata cewa za ka iya korin duk matanka ka aure ta. Ana yi. Don haka ina baka shawara, idan yarinya ta zo neman ka, ka ga baka yi, ka ce to za dai mu je mu yi addu'a, ka ce Allah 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 rufe asiri, ko kuma ka ce to Allah dai ya zaba mana mafi alheri.
Ka yi ta loda ta a haka har a rabu. Ai ƙwarai da gaske. Kaji wani yana dariya, ina jin budurwarsa haka suke ta fama da ita kenan. Wallahi tallahi, wallahi malam, za ta je ta biya kuɗi a yi aiki a kanka. Kuma matsalar sihirin nan fa yana ci. Ina fata ana fahimta. Sihiri aikin banza ne, sihiri kafirci ne, amma kuma in an yi maka zai iya kama ka. Da ka bi a hankali. Wallahi ka rena mata hankali, kana ga bata isa ba, za ka ga ta zama ita ce a gidanka, ita ce number one ɗin. Ta rinka lelaya ka haka yanda ɗan bal zai rinka lelaya bal haka. Wallahi da yawa sun yi. Wani ya taba gaya mun, yake cewa, ya ce wani abokinsu, wata yarinya ta kira shi, ta kira shi, ya ce, "Ke wallahi zan ci mutunci ke ɗin banza, ke har kin isa, ke ne za ki ce ka abin nan, ki ce wani sai na aure ki, dole ne, ba zan aura ba, yar abu kaza, wallahi ka sake sai na miki kaza." Ta ce da shi, "Wallahi wallahi sai ka aure ni." Ya ce, "Eh?" Ta ce, "Wallahi sai ka aure ni." Ka san wannan mutumin sai da ya dawo ya aure ta? Wallahi sai da ya aure ta. Ta ce, "Wallahi in dai muna raye, wallahi sai ka aure ni." Ya ce tab, ya ga ikon Allah. Ya ce ya manta wata rana sun tafi wani wuri da abokinsa. Yaya aka yi, ya aka yi ta gane za su zo wurin kuma za su ci abinci a wurin? Sai da ta san yadda ta yi makaru na mata, ta shiga wannan gida, abincin da za a kawo musu ta karɓa, ta ce ita za ta kai abincin, ashe da kullinta aljihu. Ta masa mai barbaɗe, ta barbaɗe a cikin abincin, ta gaure shi, ta kawo. Oganka ya zauna har da neman ƙari, ya kwashe abincin nan ya gyara ya cinye. Ta tafi tana dariya, ta ce an gama. Boka ya yi aiki, matsafi ya yi aiki. Dama malaminta ya ce sai dai in bai ci abincin nan ba, kuma ya ci. Da kansa ya fara bugo waya, ya nemo wayarta, ya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sihiri shegen abu ne. Da haka ka kiyaye. Mutum zai wayi gari baya son abu, sai a juya a sa masa yana son sa. Ko kuma kana mugun son abu, kamar yanzu misali an gane mai gida yana son wani babban ɗansa ko yana son 'ya'yan wance, sai su je su yi aiki. Wannan ɗan naka da kake son sa, sai ka wayi gari a duniya ba wanda kake ƙin irinsa. Saboda ko wasu ko kishiyoyi, ko an gane shi yake riƙe da dukiyarka, an gane shi ne kaza, shi ne lambawan ɗinka, sai a je a raba ka da shi. Duka wannan yana daga cikin aikin mai sihiri. Da haka ya ku yan uwana, ku roƙi Allah ya raba ku da sihiri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wala shi kansa, riwaya ta zo, wata rana yana tare da matan shi, kawai sai ya daina zuwa ɗakin matansa kwana. Bai sani ba. Sai mata su suke magana, suka ce ya fa daina zuwa. Suke mai magana, sai ce bai daina zuwa ba. Aka ce ka daina zuwa. Ya ce bai daina zuwa ba. Ya daina zuwa rabon kwana. Kawai yana kwance, sai Allah ya turo masa mala'iku guda biyu suna hira. Sai ɗaya mala'ikan sai ya ce, wannan rajul matbub, an yi masa sihiri. Sai ɗaya mala'ikan sai ya ce, waye mai sihiri? Sai ɗaya mala'ikan sai ya faɗi sunan wanda ya sihirin, ai wane ne. Sai ɗaya mala'ikan sai ya tambaya, sai ya ce, to a ina aka binne sihirin? Sai ɗaya mala'ikan sai ya ce, ai a wata tsohuwar rijiya ce a Madina a wuri kaza. Da me aka yi sihirin? Da gashinsa kum. Ina irin kum an taje gashi ba yana saura ba? To matsafa sukan ɗebe wannan sauran gashin ai maka sihiri da shi. Bari in gaya muku da yawancin abubuwan da ake wa mutum sihiri. Ana mutum sihiri da yawun mutum in ya tofar aka gane shi ne, a ɗebe shi a mai sihiri shi. Ana iya mutum sihiri a yanki jikin rigarsa, wani abu da yake sawa, sai a mai sihiri da shi. Ana mutum sihiri da ƙasan takalminsa. Ana iya yi wa mutum sihiri da gashinsa. Ana iya wa mutum sihiri da jininsa. Yasa aka ce idan mutum ya aski ko wani abu ya binne gashinsa, dan matsafa suna iya ɗiban gashin wane su yi mai sihiri da shi. Manzo Allah an mai sihiri da gashinsa ne. Wannan bayanin da ya faru shine dalilin da yasa Allah ya saukar da qul a'udhu birabbil falaqi da qul a'udhu birabbin nasi.
Koma cikin tafsirin Ibn Kasir, ya yi bayani ƙarƙashin sababin saukan waɗannan surori guda biyu, Falaki da Nasi, shine sihiri da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma malamai sun yi tufaki ba a yi sihirin da ya taɓa annabtansa ba, a'a, sai dai ya taɓa rayuwarsa. To idan har annabi kansa bai kuɓuta ba, sun yi mai sihiri sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kaddara sihiri ya tasiri a kansa, to kai ka isa? Kai baka isa ba. To me za ka yi? Addu'a, azkar, zikirin safe, zikirin yamma, zikirin kwanciya daga bacci, zikirin kwanciya bacci, zikirin tashi daga bacci. Duk inda mutum yake, rinka yawan karatun Qur'ani, yawan zikiri, yawan salatu annabi, yana ba mutum kariya ko yaya. Amma sihiri akwai shi, kuma gaskiya ne, sihiri yana iya faruwa, yana aukuwa. Don haka daga cikin masifun da suke damun mu a yau shine tsafe-tsafe sun yawa a cikin al'amuranmu. Tsafe-tsafe a wuraren mulki, tsafe-tsafe a makarantu, tsafe-tsafe a ma'aikatu, wallahi malam, tsafe-tsafe har a wajen harkar addini malam. Idan an ga mutum ya kai wani abu, wallahi sai ga an kifar da shi. Ka ga mutum yana ganiyarsa malam, an zubar da shi. Duka wannan yana faruwa. Kuma duk wanda Allah ya rufa masa asiri, ina gaya masa a wannan zamani, wallahi ya kama Allah. Duk wanda yake da mulki ko sarauta, yana shugabantan wani, ko yana da abun duniya, ko yana da kuɗi, ko yana da wani abu, wallahi ka riƙe Allah, ka dage da zikiri na sunna. Amma maƙiya za su iya kifar da kai, za a iya maka tsafi a raba ka da wannan ni'imar da ka samu. Sau da yawa akan yi wa mutum wannan, a kassare shi, a tsugunar da shi, bai mutu ba, amma ya rayuwa ta kaskanci, ta wahala, a kasa gane me yake damun mutum. Kaga mutum yayi ta ciwo, ba inda bai zaga ba a duniya yana neman magani, an kasa gane wannan ciwon. Wallahi sihiri ne malam. Kaga wani ciwo ya kama ka, duk an je an yi gwaje-gwajen da duk za a yi, abu ya gagara. Ka je ka nemi maganin karya sihiri. Don haka daga cikin abubuwan da shari'a ta ce mana mu yi don karya sihiri ko neman kariya daga sihiri, a samu ganyen magarya guda bakwai. Wannan sunna ne ta annabi, ganyen sallallahu alaihi wasallam, ganyen magarya ƙwaya bakwai, ganye na magarya ƙwaya bakwai, a daka su a cikin turmi, a kulle su, a samu ruwa wanda zai isa a yi wanka, a zuba wannan ganyen magaryan, a karanta alif lam mim zuwa muflihuna, a karanta ainihin wato amana rasulu, a karanta ayatul kursiyu, a karanta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, a karanta wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikuna fa waqa alhaq wa batala ma kanu ya'maluna fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirin, a karanta qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu as-sahirun, a karanta qul ya ayyuhal kafiruna, a karanta qul huwallahu guda uku, a karanta falaki guda uku, a karanta nasi guda uku. Waɗannan ana karanta su a cikin wannan ruwa da aka sa ganyen magarya, a rinka yin wanka da shi, ana wanke jiki a wuri mai tsafta, ba a banɗaki ba, kuma ana sha, ana shafa kai. Insha Allahu idan akwai sihiri a jikin mutum, to Allah zai taimake shi wannan sihirin ya karye. Idan kuma ma za a yi mai sihirin ne, wannan yana iya ba shi kariya daga kari da za a rinka kawo masa na sihiri, ko don yana da mulki, ko don yana da sarauta, ko don yana da kuɗi, ko yana da rufin asiri, ko saurayi ne matashi, ko don yana da ilimi, ko don yana da kaza. Ka riƙe wannan daga manzon Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wani littafi yana nan ɗan ƙarami mai kamar Hisnul Muslim, an sa addu'a war ruqa min alkitabi was sunna, wani ɗan giren littafi. To a cikinsa akwai wannan bayanan gabaki ɗaya, akwai ayoyin gabaki ɗaya, akwai ainihin wato bayanin daka ganyen magaryan duka gaba ɗaya daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan abu na kusa da ƙarshe da za mu tsaya a kansa, daga cikin abubuwan da suke rugurkushe wa mutane tauhidinsu, neman shayar da fari da tauraro, ko roƙon tauraro, ko cewa tauraro kaza shi ke ba da ruwa, ko kuma idan an rasa ruwa a nemi ainihin wato ba ni sunan shi, roƙon ruwa da tauraro, ko kuma a bawa tauraro tasiri, shine at-tanjim ake faɗa, a bawa tauraro tasiri kamar tasirin Allah, da tauraro da wata da rana da ƙasa da sama da iska da kome, duka gabaki ɗaya na Allah ne. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Ba wani tauraro da yake da ikon ya baka abin da Allah bai baka ba. Rana ba za ta iya baka abin da Allah bai baka ba.
Wata bai zai iya baka abin da Allah bai baka ba, ruwa bai zai iya baka abin da Allah bai baka ba. Ba wani abu mai tasiri a duniya bayan tasirin Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa. Da haka imani da taurari, tsafi da tauraro, neman taimakon tauraro, kiran sunan tauraro don biyan buƙata, wannan shirka ne. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, masu neman shayar da ruwa bi nau'i kaza wa kaza da sunan tauraro kaza da kaza, wannan haramun ne, ba daidai ba ne ba. Juyar da wata ibada wacce ake dan Allah, mutum ya zo yana yi wa wani Allah, shi ma shirka ne, shi ma yana rushe mutum tauhidi. Duk abin da aka san wa Allah ake yi, kada a yi wa wani ba Allah ba. Ba a sujada wani sai ga Allah, ba a yin ruku'i ga wani sai ga Allah, ba a ainihin wato salati ko ainihin roƙon wani in ba Allah ba, ko manzon Allah shi aka ce a yi wa salati. Amma wani ɗan adam a ɗora shi a matakin da ake wa annabi salati a yi masa, wannan shirka ne, kuma shirka ne da manzon Allah kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yanzu misali mutum ya je kabari ya yi sujjada wa kabari yana roƙon kabari. Yaya za ka roƙi kabari? Ana yin sujjada ne a kira Allah. Kamar yanzu idan mutum ya shiga matsi ya tafi gindin kabarin wani ya je yana roƙonsa, addu'a'u ibada, addu'a ibada ce. To yaya za ka yi wa wani ba Allah ba? Ko wani ya zo ya rantse da kabarin malaminsa, wani ma na ji ya rantse ma da rawanin malaminsa, rantsuwa ya ce ya rantse da rawanin malam wani. Ha ba aka ramaka Allah, ha ba wannan ai wulakanci ne wannan rantsuwa. Ai ba a yin rantsuwa sai da Allah, ba a yin magiya sai da Allah. So duka waɗannan abubuwa abubuwa ne masu muhimmanci, mu yi ƙoƙari mu ainihin wato dogara ga Allah, mu nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Tawakkali ga Allah ake yi, kada a dogara ga wani, ai tawakkali a makale wani. Kamar a ce ai wani abin da yasa ya talauce ai dan ya sake malam wani ne, ai wani abin da yasa ya talauce ai dan baya bin su malam wani ne. Wallahi a'a. To me yasa arne yayi kuɗi? Shi arne wa yake bi? Arne ya san ma wani malamin ka, wani waliyin ka ya san shi? Arne fa Allah ma zagin sa yake, kuma ya fi ka kuɗi. Yanzu wanda ya fi kowa kuɗi a duniya arne ne. To ya wani zai raina maka hankali ya ce wai kai talauci ne dan baka bi malam wani ba? A ina wani kuma cewa ke ku bi mu ku samu, ku ƙi mu ku rasa. Ƙarya kake wallahi. Ba yanda za a ce a bi ka a samu. Kuma abin da muke gaya mutane kullum, ya kamata ku zama wayayyu. Yanzu wani ya zo ya zauna a gidansa, ya ce ka roƙe shi ko ka zo shi ne zai maka hanyar arziki. Amma fa idan ka zo ka gaya masa, in za ka tashi kuma sai ya rinka kallon aljihunka, ka ɗan miƙa wani abu. A shi yake ma hanyar arziki, amma kuma kai kake tura mai buhun shinkafa. Kai kwakwalwar majina ce da kai. Shi zai baka hanyar arziki ko laya samun kuɗi ko sirrin samun arziki, kuma da ya gama maka aiki kuma ka tura mai 10,300. A'a, ya aka yi haka? Idan kura tana maganin zawo, me yasa ba ta yi wa kanta ba? Yanzu akwai wani malamin da baya son kuɗi? Hannu da nake muku wazi ba na son kuɗi? Ai gaskiya ne, ba mun yi alkawarin mu faɗi gaskiya ba? To ya wani zai zo, ya zan ce wani ka zo in maka hanya ka samu kuɗi? A to me yasa ni ban yi wa kaina hanya ba? Mutum da hankalinsa fa sai ya je gidan wani boka a ƙauye, ƙauyen ma ko mota ba ta zuwa, a babur za a kai shi, ya je ya tsuguna a gabansa, kuturu ne ma bokan, ya ce kuɗi kake so, sai ya ce ka gama yin kuɗi, ka je ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kuma idan zai tashi ya ɗauki wani abu ya bashi. A idan shi wannan bokan yana ba da kuɗi, ya aka ya zauna a gidan kara, ya zauna bai da riga mai kyau, kuma kai zaka tura mai shadda da ya saka, kai zaka bashi abincin da zai shi, kuma kai zaka sallame shi, kuma ka yadda shi yake bayarwa. Wannan kuna yi wa kanku zalunci. Allah ya baku, ku ce wai wani ne ya baku. Allah ya ɗauka ya baku, ku ce wai wani ɗan adam ne ya baku. Ba mai bayarwa in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. To da ƙarshe ya ku yan uwana, waɗannan na ba mu su ne a matsayin tsaraba. Babban abin da ya kawo mu shine mun zo mu ce ɗan uwanmu murna ta aure. Ban sani ba walima ne akram kallah ko dai dan ni ban ga abubuwa ba fa. Ku kun gani? To kawai ba walima ba ce ba, wa'azi ne kawai. In walima ce to mu ga kaji suna yawo a gurin nan.
Ni tun ɗazu ina ta wa'azi, na duba gefe, na ɗauka zan ga leda da ɗan take away ana zagayawa, na zaga kuma na ji mai gabatarwa ya ce walima. A'a, mun zo dai mu sha wa'azi. To wani ya ce wai an kawo ma ruwa, to shikenan na yadda. Jama'a, kowa ya ɗauki wannan ruwan a matsayin ruwan walima. Allah ya sa albarka. Daga ƙarshen ƙarshe ina ba da shawara kamar haka, munasaba ta aure. Shi angon nan mai masa addu'a don dalilinsa muka haɗu a nan gaskiya. Ban taɓa zuwa a Maigatari ba, amma ina jin labarin Maigatari da alherin Maigatari da albarkar Maigatari da kasuwanci da ke cikin Maigatari. Ko ba ka ba? Kuma na zo na ga sunna a Maigatari, na ga matasa a Maigatari, na ga masoya Allah a Maigatari, na ga masoya manzo Allah a Maigatari, na ga samari 'yan albarka, 'yan Allahu Akbar a Maigatari. Sai dai kuma kash, da yawansu ba aure. Da haka barin ba ku shawara, ku saurara ku ji ya ku matasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zo ya tarar da matasa irin kuɗin nan madaka dawa, ya ce ya masharar shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Wanda ya samu ikon aure fa ya je yayi aure. Yara matasan Maigatari, akwai kuɗi a Maigatari, akwai kasuwanci a Maigatari, akwai sana'a a Maigatari. Daka ina isan muku da sunnar annabi, ku je ku yi aure. Wanda ya samu kuɗi yake da hali ya je ya aure. Kada wani matashi ya kuskure ya mutu bai aure ba, za ka ciza yatsa wallahi ko a kabari ne. A cikin aure akwai albarka, a cikin aure akwai alheri. Ka duba Ƙur'ani da ya zo magana aure cewa ya fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ku aura daga abin da ya muku daɗi, abin da kuke so, hankalinku ya kwanta na mata. Ƙur'ani nawa ya ce a fara? Biyu. Ka je ka makale akan wata 'yar budurwa kamar kafi zuru. Biyu za ka nema, ka nemi biyu kai maganin kishi. Daka da wani yau zai zo ya auro guda biyu, a aura masa auren guda biyu a rana ɗaya, sai a ce an gaishe ka, an gaishe ka, an gaishe ka, a yi masa jinjina. Allah ya ce kun samu dama ku ƙara ta uku, ku ƙara ta huɗu. Kai matsoraci ne, ba da kai nake ba, da Allah. Kaji ka cewa ke a haƙura ma da ɗayan ma ɗaya malam. Yanzu haka matarsa ɗaya wannan mutumin. Maza nake so a gabana masu magana huɗu, ko ba ka ba ne ba? Masu kirari kenan. An je wani taro aka ce ai kirari. Mai mata huɗu ya tashi ya kaɗa hannu ya yi kirari, ya ce sai ni mai tirela guda huɗu, sai ni ne haka mulki, ne haka mulki, ne haka mulki, haka mulki. Ya ce sai ni mai sarauta, na fi sarkin garinmu. Ranka dai da Allah ba da haƙuri. Mai mata uku shi ma ya tashi ya ce ta ainihi ma ba za a bani a baya ba. Ya tashi ya ɗaga ya yi kirari, ya yi kirari, ya ce sai ni mai jan uku. Duk wanda zai ja mata uku a wannan zamani ai ya kamata a girmama shi. Uku sun fi tirela fa cin kuɗi. In ka haɗa kuɗin da suke ja sun fi tirela jan kuɗi. Ya yi kirari aka ce an gaishe ka. Mai mata biyu ya ce a ni ma fa gaskiya ba za a bani a baya ba. Shi ma ya ɗan yunƙura ya miƙe ya ce sai ni fuka-fuki guda biyu. Aka yaba, aka yaba, aka ce ka yayi ƙoƙari. A mutuminka mai guda ɗaya sai ya tashi. Mai mata ɗaya sai yana zaune haka sai ɗan yunƙura haka. Ashe akwai goro a gefensa. Sai goro ya riƙe riga sai ce wallahi ka kai daga tashi. Ya riƙe mai riga gam. Ya ce in ka tashi kai kirari wallahi sai na yi kirari. Kai nan wa mata ɗaya? Mai mata ɗaya ce ka sake ni. Ya ce ba zan sake ka ba. Ya ce mai bambanci ka da gwauro? Tana tafiya unguwa ka fara kwana a ɗakin awaki kenan.
In ba ta da lafiya, kai ma baka da lafiya, duk a gigice kake. Ya ce kana kirari zan yi kirari. Aka ce a ka haƙura, ka haƙura kawai malam, ka haƙura, tunda mata ka ɗaya ka haƙura. Allah ya ba da haƙuri. To kaga yanzu mata ɗayan mata zama mai, ya kamata a ce guda biyu ne ko uku ne ko huɗu. Wani ya ce wai hudun rabi, ba dai a wannan addinin ba. Da haka ku yi aure. Manzo Allah ce annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ce, wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Yanzu 'yan matan nan da ake haifa, dan Allah idan ba ku rage su kuka aure su kuka shigar da su daga ciki ba, a rami za a zuba su? Tsakani da Allah, kun zo kuna timin Allahu akbar, duk ba ku da mata. Ku gaya min ina za a kai su? Yara sun taso sun girma, ba dole a aure su ba? Mai guda ɗaya ya ƙara, mai guda biyu ya ƙara, mai guda uku ya ƙara, mai guda huɗu ya yi haƙuri. Ko ba haka ba ne ba? Wanda ba yi da ko ɗaya kuwa, za ka yi ta kwanan baƙin ciki da ɓacin rai, wallahi ina gaya maka. Ko ya ce wai a rangwanta musu. Don haka ine muku nasiha, albarkacin wannan aure, kowa ya je ya haɗa kayan gonarsa, ya samu ya aure, ya samu ɗan ɗaki ya gyara. Kai ma ka rinka ɗan fitowa ƙofar gida da ɗan kwanan abincinka. Amma ka zo kana ta kullum magariba kana ta yawo a unguwa, kana zagaye-zagaye, ina aka fito da tuwo zaka ci? Ko ka ce abokinka, kai mu je da Allah ta fito mana da abinci. Kai haka zaka zauna kullum sai dai a fito maka da shi. Amma malam, mai aure yana cikin ni'ima malam. Mutum zai zo ya gama kwarabniyarsa, yana komawa gida sai ka je ka ga wasu fararen kwanuka an ajiye maka su malam, ga ruwa a gefe, ga buta a gefe malam, ga cokali a gefe malam, ga ruwan wanke hannu a gefe malam, ga kaza kaza a gefe malam. Kuma ga ɗan adam a gefe ya tsaya yana cewa a ci lafiya. Ko ba ka ba ne ba? Amma gwauro fa da tuzuriyu da yawan ku abokanan masu tsire ne ƙarfe 12n dare. Ga shegen bashin cin tsiren dare. Idan yunwa ta murɗi goro, ta murɗe shi, ta murɗe shi, sai ya zagaya wajen mai shayi, ya mutum ma yanzu baka tashi ba ne ba? Da Allah yanko min na 50. Ce kai, an daina ba da biredin 50, to ba na 100 da Allah. A yanka masa a bashi ko naira 100n babu, sai doguwar hira ya yi ta ɗaukan mai shayi hira, ashe bai da kokobo ne. Da ƙarshe ce bari gobe za mu haɗu da Allah zan kawo maka 200n ka insha Allah ta'ala. Haba mala, haka za ka ƙare? Ka daina yin haka. Da ku je ku yi aure, ku rage yawan 'yan matan nan, ku taimaka musu. Aure akwai lada. Imamul Ghazali ya ce a cikin aure akwai falala kamar haka: akwai samun lada, akwai samun 'ya'ya, akwai karya sha'awa, akwai tadbirul manzili, kula da gida, yin kaza yin kaza da sauransu. Amma fa ga wanda yake da iko. Don mutumin da ya san a bushe yake ƙarƙab, wannan wa'azin da nake ba da shi nake ba. Yawwa, Qur'ani ma cewa wal yastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda bai da iko, bai da hali, ya haƙura ya kame sai Allah ya wadatar da shi. Da haka shawarar da nake baka, ka je kasuwar garinku akwai lemon tsami ana sayarwa, ka ajiye shi diman da'iman, kana tare da shi a ɗakinka, ka taimaki kanka da lemon tsami, yana taimaka abubuwa sosai. Yawwa, ina baka wannan shawara. Sannan kuma idan ka je ka ga ana harka ta aure, ka je kawai ka ce to Allah sa alheri, ai mana addu'a mu ma Allah ya ba mu, abin da kawai za ka yi kenan. Kuma ina baka shawara ka riƙi azumi, ka rungumi azumi. Da haka a cikin aure akwai albarka, akwai samun lada, akwai ciyarwa. Wannan kenan. Abu na ƙarshe, wajibi ne masu aure su zama masu adalci, a kula da mata a ba su ilimi, a kula da mata a ba su lafiya, ma'ana a kula musu da lafiyarsu, a daina yawan sake-saken aure da kashe aure ba a ji ba, ba a gani ba, abinda bai kai ya kawo ba. Ana yawan yin aure amma aure yana yawan rasuwa. Ana kai aure kabari da yawa, zawarawa sun yi yawa. Yanzu duk wata makarantar islamiyya idan ka je za ka tarar da yara ƙanana 'yan mata, wata mai ɗan goyonta guda ɗaya, wata na janye da guda ɗaya. Kefa wallahi ya saka wani saki, suna ta sake mata. Ka sani za ka yi aure, za ka haifi 'ya'ya, ba za ka ji daɗi ba in an sake 'yarka. Abu bai kai ya kawo ba sai mutum ya ce na sake ki.
Da masu dukan mata, da masu zagin iyayen mata, da masu cin mutuncin mata, da masu barin mata da yunwa. Wallahi ko ɗazu akwai matar da ta kira take cewa malam, tana kuka, tana cewa malam, ga rashin mutunci, ga wulaƙanta, ga yunwa. Ta ce wallahi malam, ba mu da abinci, malam baya bani abin da zan ci. Kuma yana nan cikin abokanansa yana walwala yana dariya, ya bar iyalin cikin yunwa. Da haka idan an yi aure a ciyar, in an yi aure a taimaka, in an yi aure a kula. Ku kuma mata ku zama masu haƙuri, masu kai zuciya nesa, ku daina ajiye baƙin kishi a cikin zukatanku. Kishi yana bakanta mace, kishi yana munanta mace, kishi yana kashe aure, kishi yana sa miji ya kyamaci mata, kishi yana raba 'ya'ya kan 'ya'ya, kishi yana kawo fitina cikin aure. Da haka ku daina zafin kishi da kuke da shi. Kuma na yi muku wa'azi akan abin da ya shafi sihirce-sihirce da bin gidajen bokaye, don babu kwastomomin bokaye masu cin bokaye suke cin kuɗinsu irin mata. Mata za ta iya sayar da kayan ɗakin ta gaba ɗaya ta kai wa boka ya je cinye. Da ku ji tsoron Allah ku gyara. Na san gobe akwai wa'azin mata insha Allah, su ɗin za mu je mu musu nasu wa'azin gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu lada akan abin da muka faɗa, abin da na yi na kuskure ina neman Allah ya fe mana. Wato akwai wasu dattawa ne a nan gefe gefe, shi yasa na ɗaga kafa, amma da dan ni da ku ne za mu yi ta bugawa daga nan har asuba insha Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.